Kira laƙabi. Suna da wanda ake kira laƙabi. To a wannan babin za a yi bayani akan laƙubba na marwaitan hadisi.
Na'am.
Misaluha ka jazaratin gunjari, kailajatin murabba'in bundari, sa'iqatin sajjadatin wal amashi, wa arimin wa a'rajin wal afashi, ustaz Sibawaihi fa huwa al akbaru, Abdul Hamidi wa Aliyu al asgaru, awsaduhum Sa'idu ibn Mas'ada, likullihim riwayatun musaddada, ولقبوا ستتهم بغندر وكل. Misalin laƙubba ka jazarati, kamar Salihu Muhammad al-Baghdadi wanda ake masa laƙabi da Jazaratu, wanda ake masa laƙabi da Jazaratu. A jaru ko kuma wanda ake wa laƙabi da Gunjaru, wanda ake wa laƙabi da Gunjaru. Kailajatu ko Kailajatu, Kailajatu murabba'u ko murabba'u, murabba'u shine Muhammad ibn Ibrahim al-Baghdadi. Bundaru ko kuma Bundaru shine Muhammad ibn Bashar al-Basri, wanda yake shi Bundaru ɗin nan malami ne na Buhari da Muslim, malami ne na Buhari da Muslim, dukkanin sun karɓi hadisi a wajensa. Shi sunansa dai Muhammadu Bashar. Abinda yasa ake kiransa Bundaru saboda wato kamar wato taska ce babba ta ilimi, taska ce babba ta ilimi. Bundaru ma'anarsa kamar taska. A Sa'iqatu ko wanda ake masa lakabi da Sa'iqatu, Sa'iqatu shine Muhammad bin Abdurrahim. Sajjadatu ko wanda ake wa lakabi da Sajjadatu shine Hasanun Muhammad, wato Hasanun Muhammad. Wal A'amashu, haka nan A'amashu, A'amash. Wa Arim, haka nan Muhammad ibn al-Farli wanda ake wa lakabi da Arim, wanda shi ma'ana Arimu mai ɓanna, amma shi wannan ba ruwansa da ɓanna, lakabi ne kawai ya bi shi, lakabi ne wanda yake mummuna ya bi mutumin kirki, wanda yake ya bi mutumin kirki. Wal Ahfashu, haka nan kuma wanda ake wa lakabi da Ahfashu, wanda ake wa lakabi da Ahfashu, wanda manya a cikin wanda ake wa lakabi da Ahfashu mutum uku ne, amma wanda ake wa lakabi da Ahfashu gaba ɗaya sun kai guda 11, sun kai guda 11. Ustazu Sibawaihi huwa al-akbar, ɗaya daga cikin wanda ake wa lakabi da Ahfashu shine Ahfashu babba, wato malamin Sibawaihi, malamin Sibawaihi ya shine Abdulhamid bin wato wa Aliyu al-Asgaru, Aliyu ibn Sulaiman na ƙarami, wanda almajirin Mubarridu ne da Sa'alamu. Hausa duhun Sa'idu ibn Mas'ada, na tsakiya shine wanda ya fi shura, shine Sa'idu ibn Mas'adata, wanda za a ga an fi yawan kawo shi ma a littattafan nahau, wanda shi Sa'idu Mas'ada a fashi na tsakiya Abul Hasani ake masa alkunya, shi almajirin Sibawaihi ne, kuma ta hannunsa littafin Sibawaihi ya bayyana ya yadu. Shi a iya cewa kusan shi kaɗai ya ruwaito littafin Sibawaihin daga Sibawaihi, wanda ana ganin kamar shi a nahawu wani kamar ɗan rikici ne, so da yawa yakan saba da mutanensa, wato mutanen Basra, a ga ya karkata ga mutanen Ƙofa, ko a ce su mutanen Ƙofa ne suka karkata gare shi. To lukullin ruwatu musaddada, duka afashu ɗin nan guda uku ne da aka faɗa a nan, da afashu babba Abdulhamidi, da afashu na ƙarami shine Ali ibn Sulaiman, da kuma afashu na tsakiya shine Sa'id ibn Mas'ada. Kowanne a cikin su yana da ruwaya a bakatartarwa. Walaqabu sittatahum bi gunduri, akwai mutum shida da ake musu laƙabi da Gundaru. Me ma'anar Gundaru? Mai yawan rikici, ɗan rikici. A wa kullum Muhammadu bin Ja'far, dukkaninsu suna amsa Muhammadu, kuma kowanne mahaifinsa yana amsa Ja'far. Kowanne sunansa Muhammadu, sunan mahaifinsa Ja'far, lakabinsa kuma Gundaru. Wato akwai a cikinsu almajirin Shubatu, shine wanda yake mutumin Basra. Akwai kuma na biyu wanda yake ruwaya daga Abi Hatimin Razi. Akwai Abubakar Muhammadu bin Ja'far Bagadadi, wanda Asbihani da Hakim sun karɓi hadisi daga gare shi. Akwai Abu Ɗayyib Bagadadi, wanda shi ma ana masa laƙabi da Bundaru, kuma sunansa Muhammad bin Ja'far. Na biyar shine Alƙali Abubakar Bagadadi, wanda yake ruwa daga Abi Shakir. Na shida shine Abubakar Buhari, wanda wato ya karɓi hadisi daga malamai da yawa. Wato sai kuma wato na su wa'annan su ne guda shidan da kowanne su Muhammadu ibn Ja'far ne, kuma kowanne a cikinsu ana masa laƙabi da Gundaru. Da buƙatun ruwati wa mawalidihim wa wafayatihim, da bakokin marwaita hadisi da sanda aka haife su da sanda aka karɓi ransu, wanda shi ma wannan muhimmi ne a ilimin hadisi. Wa arif mawalida ma'al wafayati lahum bi katbiha ala dabaqati min as-sahabati aw al-atba'i wa ghayrihim kullun ala anwa'i. Wa arif mawalida lahum, kasan a sanda aka haife su, sanda aka haifi marwaita. Abu ne muhimmi gane sanda aka haifi marwaici in an sani. Wasu daga marwaitan an san sanda aka haife su, amma waɗansu ba a san sanda aka haife su ba, saboda galibi mutum sanda aka haife shi ba kowa yake da muhimmanci ba, ko ba kowa yake fitowa daga inda har za a iya rubuta tarihin nasa ba. Wani ta yiwu mahaifansa ba masu ilimi ne can ba, ko ba wayayyu ba ne can, shi yasa ba su damu su rubuta sanda aka haife shi ba. Ko yanzu da yake abu ya zama kamar ma doka ce cewa a rijistar yara da an haife su, amma duk da haka da yawa za ka samu ai ba kowa ke kiyaye ma sanda aka haifi ɗansa ba, ko an da aka haifi ‘yarsa ba. Ma'al wafayati lahum, tare da sanda aka karɓi ransu, to wannan ya fi yawan saurin samu, saboda wanda da yake ya zama babba to kuma za a kiyaye shi, tarihi zai fi kiyaye shi. Bi katibiha, da rubuta ta, alal dabaqati, bisa matsayi matsayi, minas sahabati, daga sahabbai, akwai ɗabaka sahabbai wanda kuma su kansu sahabban ɗabaka ɗabaka ne, awil atba'i, ko daga wanda suke tabi'ai, wa gairihim, da wani kullum ala awwa'i, kowanne daga ciki dai iri iri ne, kowanne a cikinsu a iya cewa iri iri ne. Sai ma'arifatu biladihim wa mawalihim, a sanin garuruwansu da wanda ya suke barori a cikinsu. Wa arif biladan fakan manin tasab laha walil qabili tansibul arab wabda bi awwalil biladi wa yali bi summa sani haladal muntaqili wa qalibul maula li itqin ka abi aliyatin ila rayahin yusuf. Wa rubbama yakunu maulal maula kal Hashimi ibn Yasar asla لبعلهم ولاية الإسلام كالجعفي الحافظ الإمامي أو حليف كأصبحي السلبي مالك التيمي جاف النسبي. وعرف بلاده, kai ɗalibin hadisi ka tsaya ka san garuruwan masu ruwayar hadisi, fakammanin tasablaha, domin akan samu da yawa wanda suka yi danganta ga garuruwa, wanda danganta ga garuruwa abu ne wanda daga baya ya faru. Saboda me? Walil kabila tansibul arab, da can Larabawa ga al'adarsu suna nisba ne ga kabila, sai a ce Qurashi, Tamimi, Asadi, Amsi da sauransu. Saboda da Larabawa ba su san ma garuruwa ba, matafiya ne, sai su tashi daga nan su koma nan, sai su koma nan. Wanda suke a garuruwa 'yan kaɗan ne, hatta su kuma wanda suke a garuruwa ba kasafai suke nisba ga garin nasu ba. Yanzu mutanen Madina masalan ba za ka ji sun ce Madani ko Yasribi ba, sai dai a ce Hazarajiyu ko Ausiyu. Ko mutanen Makka ba za ka ji sun ce Makiyu ba, sai dai ka ji an ce Ƙurashiyu. Sai daga baya da musulunci ya yaɗu ya tadda wasu al'ummun wanda su kuma sun fita ma daga tsarin ƙabilu sun koma tsarin garuruwa, da ya sa kawai sai su ringa dangantaka ga garuruwa. Shine to lil ƙabili tansibul arab, da can Larabawa nisbar su ga ƙabila ne. Wabda bi ladal muntakili, idan zaka faɗi nisba ta wanda yake ya bar garinsu ya koma wani garin, to wabda bi awwal biladi, sai ka fara da farkon garin.
Kamar misali wanda ya zauna a Basra, daga baya kuma ya dawo zama a Dimishka, sai ka ce albasariyu summa dimishqiyu, shine wai libi summa saniha. Na biyan sai a bi da shi da summa ladal muntakili, nan ga wanda yake ya sauya mazauni, ya sauya gari. Wa galibul maula li itqin, galibin aka ce wannan bararre ne, aka ce basalan alqurashiyu maulahu, alqurashiyu maulahu ko alhashimiyu maulahu. To galibin irin wannan yana nuna shi wanda ya yanta shi, wanda ya dacin asalinsa bawa ne, wanda ya yanta shi daga wannan kabilan ne. Ka abi aliyati, kama abi aliya ila rayahi Yusuf, ana dangana shi zuwa rayahu, ana cewa rayahiyu, rayahiyu, a saboda wata mace ce daga Banu Rayahin ta yanta shi.
Na'am.
Wa rubama yakunu maulan maula, wani lokacin shi kansa bararre yakan zama ba wanda ake dangana shi gare shi ne ya yanta shi ba, a'a, wanda ake dangana shi gare shi ya yanta shi kuma shi ya yanta shi. Kal Hashimi ibn Yasarin, kamar Sa'id ibn Yasarin wanda ake cewa Hashimi, ake dangana shi ga Banu Hashim saboda shi bararren Shakaran ne, Shakaran ko bararren manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, shi yasa daga nan ya sami nisba ga Banu Hashim asali libarin wilayatul Islami. Wasu kuma cewa sun musulunta a hannun wani, shi yasa ake dangana su ga wannan ɗin. Kaldu ufi al-hafiz al-imami, na misali kamar Buhari, Muhammad ibn Isma'ila mai littafi Sahih, wanda ake cewa Ju'ufi saboda kakansa ya musulunta a hannun wani daga cikin Banu Ju'ufil ashira, shi yasa ake dangana su ake cewa Ju'ufi, al-hafiz al-imami, da kiyaye hadisi wanda yake shugaba. Au halifin, wani lokacin kuma abuta ce take sawa a yi dangane, kal Asbahi Sulbi Malik, kamar Imam Malik, Malik ibn Anas mai masaba, wanda shi daga Buzu Asbaha ne, asalinsu mutanen Yaman ne, amma suka yi ƙaura suka dawo Madina da zama. A Taimi jafin nasabi, ana ce masa Taimi a nisbarsa. To me yasa ake sai masa Taimi? Saboda sanda suka zo Madina sun yi abuta da Banu Taimi, wannan ne yasa ake dangana su ga Banu Taimin din, amma ba su ba daga Banu Taimin ba ne, ba aham ba daga Banu Taimin ba ne, a bare daga asalinsu mutanen Yaman ne.
Na'am.
Dacen su ne ma sarakan Yaman. To alhamdulillah, sai a tashi almansubu ila gairi abihi.
Na'am. Allah ya saka da
Ba wannan na za a tashi a
Allah ya saka.
To faslu salatin. To bismillahir rahmanir rahim.
Babu qasr salati fi safar.
Babin yin kasarin sallah idan ana halin tafiya. Cewa a yi kasarin sallah, sallar da take raka'a huɗu a yi ta raka'a biyu.
An Abdullahi bin Umar.
A da can an ce da farko an fara faranta sallah raka'a biyu wata guda daga zuwan manzon Allah a Madina, a wato sai su ta nafilar sahabbai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya ku jama'a, ku karɓi abin da Allah ya faranta. Daga sannan ne sai aka ƙyale sallar tafiya raka'a biyu, amma sallar mazauni aka yi ƙari, wanda wannan an ce ya auku ne 12 ga watan Rabi'ul Akhir, shekarar da manzon Allah ya zo Madina. To wannan kenan. Shi dai a nan ya faɗi hadisai. Na farko ya ce an Abdullahi Umara, an kafa daga Abdullahi Umara.
Radiyallahu anhuma.
Wato akwai wata fa'ida da ya kawo a nan, ya ce Ibn Jauzi ya ce shi mutum kowaye shi akwai tafiye-tafiye guda shida da ba makawa sai ya yi su. Na farko dai tafiyar da yake yi daga sanda yake abin kwaɓawar yunƙu zuwa tsatsan mahaifinsa. Wannan tafiya kowa sai ya yi zuwa mahaifar mahaifiya. Tafiya ta biyu kenan. Sannan tafiya ta uku daga mahaifar mahaifiya zuwa nan duniya. Sannan tafiya ta gaba daga nan duniya ya tafi kabari.
Sannan daga kabari ya tafi gurin tsayuwar tashin alkiyama. Sannan daga wajen tsayuwa ya tafi ko dai aljanna ko wuta. Shi yasa idan mutum ya san hukuncin tafiyar duniyar nan, ce to ya kamata ya tsaya ya tunani a cikin abin da ya fi muhimmanci, wanda shine tafiye guda biyu da ta rage masa, ko tafiya uku da ta rage masa: daga duniya ya tafi kabari, daga kabari ya tafi wajen tsayuwar hisabi, daga wajen tsayuwar hisabi ya tafi ko aljanna ko wuta. A wannan babin da ya shi Makadisi hadisi ɗaya ya ambata, shine hadisin Abdullahi Umara radiyallahu anhu ma, Allah ya ƙara yadda gare su.
قال:
Abdullahi Umara ya ce, na abuci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
صحبت رسول الله صلى وكان لا يزيد في السفر على ركعتين.
Ya kasance yana halin tafiya baya yin ƙari akan raka'a biyu, ma'ana yana yin ƙasarin sallah.
وأبا بكر.
Haka nan Ababakar ma na abuce shi.
وعمر.
Haka nan Umar shi ma na abuce shi.
وعثمان.
Haka nan Usman ma na abuce shi.
كذلك.
Kowanne a cikinsu baya yin ƙari akan raka'a biyu a halin tafiya. Wannan hadisi Buhari ya ruwaito shi, Muslim ma ya ruwaito shi, Abu Dawud ma ya ruwaito shi, Nasa'i ya ruwaito shi har guri biyu, Ibn Majah ya ruwaito shi waje ɗaya. A wannan lafazin dai da aka faɗa a nan ladda Buhari ya ruwaito ne, amma ruwayar Muslim ta fi haka tsawo, ta fi wannan dare. Kuma a gane shi Abdullahi Umara, Allah ƙara da a gare su, yana daga tsarinsa cewa in yana halin tafiya sallah ta farilla kaɗai yake, baya yin nafila. Yake cewa inda zan yi nafilar, a maimakon nafilar in tsaya in cika sallah man ta farilla, in cika sallah man ta farilla. To aka ce wannan da ya ce fakan la ziru fi safari ala raka'ataini, ta yi ya faɗa ne dalili akan cewa manzala yana kaso, ko dalili akan cewa manzala sallallahu alaihi wasallama baya tsayawa nafila a tafiya, wanda shi dai yin kasarun sallah mafi yawan malamai sun tafi akan cewa abin nema ne, amma ba dole ba ne, amma ba dole ba ne. Akwai 'yan tsiraru da suka ce wanda yake matafi wajibi ne a kansa ya kasaru, in bai kasaru ba ya cika sallah to sallarsa ta zamo ta ɓaci, sallarsa ta zamo ta ɓaci. Amma dai mafi yawan malamai suka ce a kasarin nan ruhusa ce, in mutum ya riko da shi ya bi sunna, tunda an samu wasu daga sahabbai, Allah ƙara da gare su, da a halin tafiya ma a maimakon su yi sallah raka'a biyu suke yin ta huɗu, suke yin ta raka'a huɗu. To kuma tsakanin yin ƙasar da cika sallah wanne ya fi? Wajen dai Imam Malik da Imam Shafi'i da Imam Ahmad ibn Hanbali da mafi yawan malamai sun tafi a cikin cewa dai a yi kasarin shine abin nema, yanda ba Qurtubi ya ciro, haka nan Nawawi, haka nan Bagawi. Amma shi Imam Shafi'i an ce akwai wata ruwaya daga gare shi da take cewa a cika sallar ya fi daga a ƙasar. Amma wajen Abu Hanifa da malamai da yawa su sun tafi zuwa cewa yin ƙasar ma wajibi ne, wanda ya cika sallah ba daidai ba ne, wanda an ce haka Imam Ashab ya ruwaito daga Imam Malik, haka Malam Ashab ya ruwaito daga Imam Malik cewa ƙasarun wajibi ne. Har alkali yake faɗa a littafinsa Ikmal na sharhin Muslim cewa a ce yin ƙasarun wajibi ne shi ma ya fi shura a masabar Imam Malik. Amma Ƙurɗubi ya ce a'a, abin da ya fi shura a masabar Imam Malik shine cewa yin ƙasarin nan sunna ne. To akwai dai hujjoji da kowa ya kawo a kan abin da ya tafi a kansa. To
باب الجمعة.
a sai a tashi nan ko ishar ta yi ko?
Akramakallahu, kamar yadda wasu suke yi, za su yi tafiya ya zamto daga inda za su tashi zuwa inda za su sauka da zai yiwu a ce lokacin la'asar ya fita ba, amma sai ga tun da fari sun haɗe la'asar da azahar ɗin sun yi.
Ai wani kuskure ne galibi, saboda ganin cewa sallar ta zame musu kamar alaƙaƙa, shi yasa Allah Allah suke su ba da ita dan a ce sun huta.
Abin mamaki na sai a yi sallah a zo a yi zauna hira, ba wani hanzari ba ne shi ko ana yin jam'i ne saboda hanzari. Za jadda sairu, idan tafiya ta tsananta ga matafiya, amma ba wai haka kawai a jam'i kawai don a huta ba. Ai hutu a cikin sallar yake, a rihina bihaya Bilal, yadda Manzo sallallahu alaihi wasallam yake faɗa.